إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب فدية ما أصيب من الطير والوحش. Babin da ya zo na bayanin fidiyar da mutum zai biya, zai bayar in ya farauci tsuntsaye ko tsuntsu cikin tsuntsaye ko kuwa dabbobi na daji. To shine malam ya ce, wa'alam, ka sani, annahu la ta'thira lil ihrami wala al haram fi qatl shay'in min al hayawan al ahli. Wai babu laifi don kayi ihrami, ka ɗau harman hajji ko umra, ko kuwa a'a kaga kayan ka dabba, rago ko sa ko akuya ko mene a cikin Makka, ya ce ba shi da alaka da ihraminka. Abinda aka hana shine farauta. Farauta ko ba ta cikin ruwa ba fa, farauta ta sarari. Sa'an nan kuma dabbobin da suke mafarauta su ma suna farautar mutane. Li'annahu laysa bisaidin wa huwa ijma'un. Dan ka ɗau harama, labbaik Allahumma labbaik bil Hajj, ka yanka ragonka ko ka yanka kaza za a ci, sai a ce sai ka biya fidiya? A'a, babu fidiya a cikin wannan. Wa ajma'u aidan ala jawazi sayd al bahri, kuma malamai sun yi ijma'i cewa ya halatta kai farautan dabban cikin ruwa. Wa hurmatu sayd al barri, abin da aka haramta shine farautan dabban da take ta sarari. Wa ikhtalafu fi ma bainahum fi ma yajibu ala man marita kama sayd al barri. To sai suka ce dabban da take cikin ruwa ta kasu kashi biyu. Akwai dabban da take cikin ruwa take rayuwa, dabban da cikin ruwa take mutuwa. Akwai dabban da tana rayuwa cikin ruwa kuma tana rayuwa waje. To meye hukuncinta? To sai malamai suka tattauna, kamar za mu ji a hankali insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزبير المكي أن عمر بن الخطاب قضى في الضبع بكبش. الضبع suka ce haiwanin muftaris, kerkece kenan ko? Me bambanci tsakanin kura da kerkece? Azzi'ib kura, addabu kuma me? Kerkece. Me bambanci tsakanin su? Eh, shi ma nau'i ne? Nau'i ne na kura. Kura kashi nawa ce?
Yana kama da kare.
Wafil Ghazali, a cikin barewa kuma bi anzin, a yanka akuya. Wafil arnabi bi anaq, zomo kuma sai a yanka al'anaq, dan akuya karama, yar akuya karama. Ba cikin aikin hajji ya ce inna li anaqan, ba haka ya faɗa ba? Zai wadatar. Sai manzo Allah ce me? Eh eh ya kai ya an ai ma sassauci, amma ban da kai duk wanda ya da wannan bai yi ba. Wafil yarbu, yarbu kuma cikin kurege kenan ko, bi jafratin, da akuya karama. Aljafratu min auladil ma'iz ma balaga arba'ata ashhurin. Abinda aka yi hukunci kenan in mutum ya farauci wa'annan ga abin da zai biya. Qala wa haddathani an Malikin an Abdul Malik ibn Qurair an Muhammad ibn Sirin anna rajulan jaa ila Umar Ibn al-Khattab fa qala, wani mutum ya zo wajen Sayyidina Umar sai ya ce, inni ajraitu ana wa sahibu li farasaini. Ya ce ni da wani aboki na mun hau ɗauki guda biyu, mun sheka da gudu za mu je, nastabiku, muna tsere, ila thughrati saniyatin, muna tsere a cikin rami kafofi na saniya, hanya ce a kan dutse, a tsakanin dutsuna muna tsallakewa muna tsere. Fa asabna zabiyan nahnu muhrimani, sai muka farauci barewa, alhalin kasancewa mu kuma Mun ɗauko harami, mun ɗauko harama. Fama za tara, to me kake gani ya khalifa, ya Sayyidina Umar? Muna son kai muna hukunci. To za mu ga abin da ya faru tsakanin Sayyidina Umar da wannan bawan Allah. Fa qala Umar li rajulin ila janbihi, shi Sayyidina Umar ya ce ma wani mutum da ke kusa da shi, kai ka zo mu yi mishi, mu yi haɗin gwiwa, mu yi mishi hukunci, mu bayyana masa hukuncin da ke kan shi. Ta'ala hatta ahkuma ana wa anta. Qala fa hakama alaihi bi'anzin, sai suka haɗu da cewa zai yanka akuya. Fa wallar rajulu wa huwa yaqulu, sai mutum ya rena da sai yana ganin khalifa ya kasa yin hukunci sai ya nemi taimakon wani, haɗin gwiwan wani. A nashi tunanin shi daidai da ko kuskure ne?
Kuskure shi a nan haka.
A shi nasa tunanin. Eh? A nasa tunanin yana ganin wannan hukuncin halifa ba zai iya yi ba sai ya nemi taimakon wani. Tunaninsa ai ya masa daidai shi ba? A gwajensa tunaninsa ya masa daidai, halifa ya kasa yin hukunci, wannan abu ba wani abu mai wahala ba, khalifa ba zai iya yin hukunci ba sai ya kira wani sun yi tare, saboda bai san sirrin da yasa aka kira wani ba. Qala hadha amirul mu'minina la yastati'u an yahkuma fi dhabyin. Ai an ji lafazin da ya faɗa ko? Hatta da rajulan yahkumu ma'ahu. Yace wannan khalifa kenan, gashi amirul mu'minina kenan, baya ya kasa yayi hukunci a cikin barewa. Me zan yanka na kashe na farauci barewa? Sai da ya kira wani mutum dan bai san wa aka kira din ba, ya zo suka yi haɗin gwiwa tuku suka fitar da hukunci. Fasami'a Umaru qaular rajuli, shi Sayyidina Umar ya ji abin da wannan mutumin ya faɗa. Li rajulin, alaysa kadhalik? Anna rajulan ke ya ce ko? Anna rajulan, sai ce fasami'a Umaru qaular rajuli, nakira u'idat ma'arifa fatarji'u ila madha? Fatakunu aynal ula. Fasami'a Umaru qaular rajuli fada'ahu fasa'alahu, sai ce kai taho nan, sai kira shi sai ya zo. Sai na Umar ba bai yi zafi ba sai ya tambaye shi. Faqala hal taqra'u suratal ma'ida? Kana karanta suratul ma'ida kuwa? Qala la. Yace a'a. Uzurin shi kenan ko? Qala hal ta'rifu hadha ar-rajul alladhi hakama ma'i? Wannan mutumin da ya zo ya muka yi hukunci ka san shi kuwa? Fa qala la. Yace shi ma ban san shi ba, ban san wannan mutumin ba, balle in san darajar shi, ba na karanta suratul ma'ida, to yaya zaka yi da ni? Fa qala, shi Sayyidina Umar ya ce law akhbartani annaka taqra'u suratul ma'ida la awja'atuka darban. Ai da ka ce min ka haddace suratul ma'ida ko ka san suratul ma'ida da na zane ka. Thumma qala, sa'an nan sai ce inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, madha yaqulu? Yahkumu bihi dhawa adlin minkum, yahkumu bihi zawa musanna adlin minkum, mutane biyu. An fahimta? Hadiyan baligal ka'aba. Wa hadha Abdurrahman ibn Auf, wannan kuma da na kira ya taya ni muka yi hukunci shine Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri. Kowa ya san Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri ko? Abdurrahman an san shi ko? Yana cikin biliyoniyoyin sahabbai ko? Idan aka yi yan uwantaka, aka kulla yan uwantaka tsakanin shi da wani dan uwan shi, ya ce zan baka rabin dukiyata, ya ce Allah ya sa ma albarka, ka kalli mata ta guda biyu ko na wace ce kake so na sake ta, in ta gama idda ka aure ta, ya ce duk Allah ya sa maka albarka, ni na kware da kasuwanci, ka nuna min ina kasuwa take, nuna min kasuwar Kurmi ko Kwanan Singa ko Kwari, ka nuna min ina kasuwa take. Sai nuna mishi kasuwa, shikenan sai ya je, ba ruwan shi da ya karɓi abin wani, ya je yana kasuwanci, ya saya, ya saya, ya sayar, ya auna, ya aunar, ya ci riba, har ya zo ya samu kuɗi, sai ya je ya aure. Ba haka ba ne ba?
Ya zo yana murmushi yana da manzo Allah ce me ya faru ne hala? Ya ce eh kaza kaza kaza, nawa ka ba? Ya ce kaza kaza kaza. To Abdurrahman ibn Auf din da aka bashi dukiya ya kiya, ya ce a'a. Da ya rasu matarsa ɗaya da aka yi sulhu da ita akan tumuni, matarsa ɗaya ba duka ba, matarsa kamar huɗu ne lokacin da aka yi sulhu da ita akan tumuni, dinari nawa aka bata? 80,000. Dinari dirhami ne ko dinari 80,000, ka buga so huɗu, ka buga so kaza. To Abdurrahman bin Auf shine tumuni kenan, 1 bisa 8 kenan. To dukiyar nawa kenan? Miliyoyi ya mutu ya bari. An fahimta? Yasa kama kanka, kiyaye mutuncinka baya hana ka samu arziki. Zubar da mutuncinka da tumasancinka ba zai sa ka samu arziki ba. An fahimta? Shi yasa ana kare mutunci. Eh. Kuma gashi Sa'adun Sa'id ibn Auf, Talha wa Abu Ubaidah wa Zubair sadatul ghurar, yana cikin mai al-mubashirin bil janna, babban maloniya ne, sahabi ne, kuma dan aljanna ne. To me zaka ce mishi? Eh?
San barka.
Zaka ce dukiyar ƙasar ku ya sato ya kwashe? قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه كان يقول في البقرة من الوحش بقرة. Wai dabba da ta girman sa in aka mai harama ya farauce ta zai ba da sa. Wa fi shati min az-ziba'i shatun, a cikin barewa bareyi kuma in ka farauci barewa sai ka ba da akuya. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Sa'id bin al-Musayyib annahu kana yaqulu fi hamami Makkata idza qutila shatun. Sa'id bin Musayyib ya ce tantabaran Makka ko kurciya, tantabarun Makka in aka ce tantabara ɗaya za ba da akuya. Suka ce wai tantabaran Makka ita ke da wannan khususiyya. Amma in ba haka ba, yanda suka kawo suka ce akwai manyan dabbobi, akwai ƙanana, akwai tsuntsaye, tsuntsayen ma akwai manya-manya, akwai masakaita, akwai ƙanana. Duk abin da aka kashe sai a kiyasta wannan zai kai daidan mai cikin dabbobi, sai a ce sai ka fitar da, sai ka ba da wannan. To amma tantabaran Makka aka ce sai ka ba da akuya, tantabara ta kai akuya? Ta kai a ba da akuya, amma haka suka faɗa. Za a ga Imam Malik wani lokaci yana ya yi tsanani a cikin wannan matsalolin, don ya kawo matsala mai wahala. Ya ce da mutumin Makka za shi aikin hajji, yana da tantabari a cikin gidansa, tantabaru masu yawa ko tantabara tantabara guda nawa da yawa. A'a, tantabari tantabaru duk ana faɗa. Sai kulle su ya tafi aikin hajji, kafin ya dawo sun mutu duka. Ya ce a kan kowace tantabara ɗaya zai ba da akuya. To kadara sun kai 100. Ta gani. Wa qala Malikum fi rajuli min ahli Makka. Imam Malik ya ce mutumin Makka yuhrimu bil hajji aw al umra, ya ɗau haraman hajji ko umra, wa fi baitihi firakhun min hamami Makka, a gidan shi kuma yana kiwon akwai dabbobi, akwai tantabarin Makka. Fayughlaqu aw fayughliqu alaiha fatamutu, sai kulle ƙofar ya batta a ciki sai ta mutu da yunwa. Faqala, sai ce ara bi an yafdiya zalika an kulli farkhin bishatin. Ya in sun yi 1000 akuya nawa kenan? In sun yi 100 guda 100 kenan. To wannan hukuncin an tsananta ko kuwa ya daidai?
Akwai tsanantawa gaskiya.
Akwai tsanantawa, an tsananta da yawa. To me yasa? Kai ka faɗi maganan ka dai babu tunani. Shi kuma Imamu Malik da ya faɗa sai da ya me? Sai da ya tunani. Eh? Sa'id bin Musayyib ya ce tantabaran Makka an kashe ta za a ba da akuya. Ba haka ya faɗa ba? To Imamu Malik inda aka ga tsananin duk yawansu kowace ɗaya za a ba da akuya. To in kai za ka yi hukunci me za ka ce? Sai a hada duka ba da akuya ɗaya? Eh? To kaga kai baka da tunani, baka da ijtihadi, abin da ya zo ma cikin kwakwalwarka sai ka faɗa. An fahimta? Su kuwa ko da ijtihadin da yayi ba daidai ba ne, bai fada ba sai da ya tunani, sai da ya kiyasta annusus, saboda annususu shari'a tanqasimu ila qismaini, nassun amun wa nassun khassun. An fahimta?
In aka bincika cikin nususul khassa ba samu ba, sai a binciko an nususul amma. Duk inda ka samu ka dangana kana ka kafa hujja kai daidai. Amma kai tunanai za ka yi, to in tantabarin sun yi 1000 fa yaya zai yi kenan? Sai yanka akuya 1000, wa zai yanka akuya 1000? Abinda tunaninka zai baka kenan. An fahimta? Qala malikun, me Allah ya ce? Eh? To misliya ma mana mislu ma qatala min an-na'am. Sai suka ce tantabarin Makka tana da khususiyya. Ba a fada ba shi ma? An fada ko ba fada ba?
Ita ba musulma ba, ta haura.
Eh?
Ita ta haura ma anan sun wannan.
To ka gani ko? Qala malikun lam azal asma'u anna fil na'amati, ya ce Imam Malik ya ce ban gushe ba ina ji wajen manyan malaman mu cewa mutu ya farauci an-na'ama, abin nan ke jimina, idza qatala hal muhrimu badanatan, zai ba da babban rakumi. Daidai suke? Eh? Duk girman jimina zai kai rakumi? Da wahala. Amma aka ce ya kashe zai ba da rakumi. Qala malikun ara fi baydatin na'amati ushra thamani albadana. Imam Malik ya ce ina ganin hukuncin da zai yi cikin ijtihadi shine kwan jimina sai a kiyasta jimina a jiminan nawa ne kudinta. In ta naira 10,000 ne, to kwanta za a ba da naira 1,000 kenan, 1 bisa 10 abin nan ɗinta, kudinta. Kama ya kunu fi janin al-hurra. Kaga in kai ka zo nan sai ka ce to ya Imam Malik ya faɗi haka, kwan jimina zai yi 1 bisa 10 kuɗin jimina, sai ce ai kama ya kunu fi janin al-hurra gurra, wai ɗan tayin da ke cikin cikin ya mace aka za a ba da mai gurra abdun au ama, za ka biya baiwa ko bawa wuyaye ka yanta. Wa qimatul ghurati 50 dinaran, kiman kuma kiyasin gurra shine dinari 50. Wa zalika ushuru diyati ummihi, ai shine 1 bisa 10 diyar uwarsa. Kaga inda Imam Malik ya ɗauko ko yayi wancan zancen hukuncin, ba abin da yake gaban su sai a kwana ana bincike don shari'ar Allah ta tafi daidai da karatun da za a yi. Ba zai kwana gari ya waye ba sai ya gama da duk karatuttukan, saboda gobe in ya je sabon karatu zai yi. Haka suka yi har suka tara ilimin. Shi yasa in suka zo suna magana kan ilimi gaban su gani, sun san tsakanin su da Allah suke yi. Ba sa shige idza ijtahada mujtahidun fa asaba falahu ajrani, wa idza akhta'a falahu ajrun wa khata'uhu mardud. Qala Malik wa kullu shay'in min an-nusur, duk abin da yake cikin tsuntsaye an-nusur mikiya, an-nusur jam'u nasr, nasr mikiya kenan ko awul iqban, iqban sun su ne, awul buzat ko kuwa albazzu shine mai shahu kenan, awul rakham ko kuwa ar-rakham sun su ne amma ƙarami ba shi da kwari. Fa innahu saydun yuwadda kama yuwadda Saidu, duk da ƙarancin, duk da cewa dan kankani ne, za a biya yanda ake biyan duk abin da aka farauto. Idza qatalahu al-muhrimu, in mai harama ya kashe shi. Wa kullu shay'in fadiya, duk abin da aka ba da fidiya. Fa fi sigarihi mithlu ma yakunu fi kibarihi, duk abin da aka ce ka ba da hadaya da manya da ƙanana duk ɗaya ne hukuncinsu. Wa inna ma masalu zalika masalu diyatil hurri as-saghiri wal kabiri, kaman diya ce ta ɗa babba ko ƙarami, ma'ana ɗa babba in ka kashe shi ko in kai kaza zaka biya diya, to ƙarami in ƙaramin yaro ƙarami ne fa shi ma haka zaka biya. Rai ake magana. Akwai inda ake kallon hajim girman abu, akwai inda ake kallon ma'ana ran ake kallo. An fahimta? Fahuma bi manzilatin wahidatin sawa'un, aka ce duk ɗaya ne. An fahimta? Kai ne za ka ga abu kaman hankalinka bai dace da shi ba. Tun na biyu ke muna ba da wannan misali.
Mutum ne ya kashe tsohuwa 'yar shekara 90 da wanda ya kashe budurwa 'yar shekara 19 ko 21, duk hukuncinsu ɗaya. Amma kai kana ganin kai ai wannan ta kusa kaiwa, ita ma bai kashe ta ba, sai kana ganin amma wanda ya kashe budurwar nan anya ai bai kyauta ba. Amma ran budurwa rai, ran tsohuwa shekara 90 rai ne, ran saurayi ɗan shekara 20 zai yi jihadi zai komai rai ne, ran tsoho ɗan shekara 100, duk abin da ake kallo nan shekaran ko ran ake kallo. An fahimta? Amma aka bar kai za ka kai, amma wanda ya kashe wannan yariyar ko wannan saurayin ai bai kyauta ba. To wanda ya kashe tsohuwar ya kyauta ne? Shi ma bai kyauta ba.
Shi ne yake da amfani.
Shi yake da me?
Allah zai bani shawara.
Babu fidyati man asaba shay'an min aljaradi wa huwa muhrimun. Yace babin da ke bayanin fidyan wanda ya farauci ko ya kashe fari alhalin kasancewa yana cikin ihrami. Fara jam'in su shine me? Fari ko? Qala hadathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama anna rajulan jaa ila Umar bin al-Khattab fa qala, wani ya zo wajen Sayyidina Umar sai ce, ya amiral mu'minina, inni asabtu jaradatin bi sauti wa ana muhrimun. Yace da bulalata na kashe fari da yawa. Fa qala lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya ce mishi, at'im qabdatan min ta'ami. Yace ka je ka samu abinci cikin hannu ka bayar, yafi darajar fara guda ɗaya ko fari. An fahimta? Kaga nan an auna kiman fara da darajar abinci tafin hannu guda ɗaya. Wanne ne yafi daraja? Wanne ne yafi daraja? Abinci shi yafi daraja. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id anna rajulan jaa ila Umar bin al-Khattab fasa'alahu an jaradatin qatalaha wa huwa muhrimun. Wani shi ma ya zo ya ce ya kashe fari. Fa qala Umar li Ka'ab, sai Sayyidina Umar ya fada ma Ka'ab, ta'ala hatta nahkuma, ka zo mu yanke masa hukunci. Zawa adlin minku aka ce ko? Fa qala Ka'ab dirhamun, sai Ka'ab ya ce ai zai ba da dirhami ne. Fa qala Umaru li Ka'ab, sai Umar ya fada ma Ka'ab wanda ya kira shi zo ya taya shi ba da hukunci din, sai ya ce innaka latajidu darahima latamratun khairun min jarada. Kai kana da kuɗi ne, ai dabino ɗaya yafi darajar fara guda ɗaya ko fari. Babu fidyati man halaka qabla an yanhara. Babin da ya zo na wanda ya zo ranar sallah ya je yayi at-tahallul asgar kafin yayi tawafil ifada, sai ya je ya aske gashin shi kafin ya yayi yanka. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الكريم ابن مالك الجزري عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن كعب بن عجرة أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم محرما. كعب بن عجرة yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ya ɗau harama. Fa azahu alqamlu fi ra'sihi, to yana da suma sai aka samu kwarkwata da yawa a cikin suman suna cutar da shi. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an ya halika ra'sahu, sai manzo Allah ce to kai kana da uzuri zaka iya aske gashin kanka don waɗannan abubuwan suna cutar da kai. Wa qala, amma duk da uzurinka zaka aski, amma ba haka ba fa, sai ka biya. Sum thalathata ayyami, maimakon askin da kai zaka yi azumi kwana 3, aw at'im sittata masakina, ko ka ciyar da miskinai guda 6, kowane miskini muddi 2, muddaini muddaini li kulli insanin, aw insib bishatin, ko ka yanka akuya. Ayya zalika fa'alta ajza'a anka, duk wanda kai yayi daidai. Azumin zaka yi, yanka zaka yi, ciyarwan zaka yi, duk wanda ka zaba kai yayi daidai. Za a zo a tambayi Imam Malik wanne ne za a yi, ala tartibi ne ko ko ala takhyir? Sai ce duk wanda aka ce kaza kaza ala takhyir ne. Qala hadathani an Malik an Humayd bin Qais an Mujahid Abi al-Hajjaj an ibn Abi Layla an Ka'ab ibn Ujra anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la'allaka hadhaka hawamuka. Yace Ina ganin waɗannan wannan kwarkwatan da ke kanka suna cutar da kai a hawa ma wannan dabbobin da ke kanka. Fa qultu na'am ya Rasulullahi, sai nace eh ya manzo Allah, suna cutar da ni. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihlik ra'sak, je ka ka aske gashin kanka saboda ka huta da cutansu. Wa sum thalathata ayyamin, ka azumci kwana 3, aw it'im aw at'im sittata masakina, ko ka ciyar da miskinai guda 6, kowane miskini muddu 2, muddi nawa kenan? 12. Awin suk bishatin, ko ka yanka akuya. Tunda ce au au au, duk wanda ka ɗauka kai yayi daidai. قال وحدثني عن مالك عن عطاء بن عبد الله الخراساني أنه قال حدثني شيخ بسوق البرم بالكوفة. Yace wani mutum ya bani labari, akwai majhuli a cikin sanadin. Abin da yasa muke tafiya da yawa hadisan sanadin wanda ya zo na akwai rauni, sai a ce fihi dha'fun, amma nafsin hadisin ya fito cikin Buhari ko cikin Muslim ko muttafaqun alaihi ko kaza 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 kaza. To shi yasa shi Imam Malik shi ya san abin da ya hango yake ya kawo wannan abin. An Ka'ab bin Ujra annahu qala, ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ana anfukhu tahta qidrin li ashabi. Ka'ab dan Ujran kissan ta zo su uku, yanzu ya kawo tafsili me ya faru. Yace manzo Allah ya zo zai wuce, sai ganni an ɗora tukunya kan wuta, na sun kuyar da kaina ina hura wutan dan abincin yayi. Wa qadimta la ra'si wa lihiyati qamlan, ga kwarkwata kuma sun yawa a kaina da gemuna suna ta kai kawo suna cutar da ni. Fa akhadha bi jabhati, sai manzo Allah ya kama goshi na haka ya kalle ni, sai ya ce thumma qala ihliq hadha ash-sha'ra wa sum thalathata ayyamin, je ka ka aski wannan gashin kai azumi kwana 3, aw at'im sittata masakina, ko ka ciyar da miskinai guda 6. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alima annahu laysa indi ma ansuku bihi. Yace abin da yasa manzo Allah ce ne azumi kwana 3 ko na ciyar da miskinai guda 6, ko wani miskini ɗaya muddi 2, muddin Nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ya san ba ni da akuyan da zan yanka. Qala Malikun fi fidyatil adha, Imam Malik ya fada a cikin fidyatil adha, innal amra fihi anna ahadan la yaftadi hatta yaf'ala ma yujibu alaihi alfidya. Yace fidyatul adha kaman yanda aka fada maka Abdul Ujra, ai azumin ko ciyarwan ko yankan baya wajaba akan ka sai in kai aski. An fahimta hukuncin in kai aski zaka yi ciyar ko kai azumi ko kai kaza, to ya wajaba akan ka yanzu? Baya wajaba akan ka sai in ka je kai aikin a aikace kai aski, to yanzu fidiyar ta wajaba akan ka, to shine sai ai magana. Wa innal kaffarata innama takunu ba'da wujubiha ala sahibiha. Yace ai kaffara tana zamowa ne bayan ta wajaba akan mutum. In bata wajaba akan mutum ba sai dai a ce hukunci kaza, amma ba za a ce wajibi ne akan kai kaza ba sai in kafaran ta kama ka. Wa annahu yada'u fidyatahu haythu ma sha'a an-nusuk. Wai in fidiya ce zaka yi duk inda ga dama zaka yanka abinka. Aw siyam an-nusk aw siyam aw sadaka, duk inda ga dama zaka yi, a cikin Makka zaka yi, a wajen Makka zaka yi, duk ya halatta. Bi Makka aw bi ghairiha min al-bilad. Amma inda sunan hadaya ne suka ce hajjan baligal Ka'aba, sai ka je har cikin Makka, duk inda ka yanka bai yi ba. Qala Malikun la yasluhu lil muhrimi an yantifa min sha'rihi shay'an. Wai la yasluhu lil muhrimi an yantifa min sha'rihi shay'an, bai dace ba, baya ba shi da kyau me wanda ya ɗau harama ya tsinka gashin jikin shi ko kansa ko gemin shi ko menene wani abu. Wala ya halikuhu, kuma ba zai aske ba. Wala yuqassiruhu, ba zai sisiye ba kuma, hatta ya hilla, sai har sai ranar sallah ya zo ya yi jifa ya yi tsawafi ya yi menene, to shine ya halatta mishi je yayi wannan. Illa an yusibahu adhan fi rasihi fa alaihi fidya, sai dai in yana da uzuri na cewa wannan gashin suman da ya tara din yana ɗauke da kwarakwata, yana ɗauke da kaza da kaza, sun ana yana cutar da shi, yana cutuwa, to sai a ce ya je ya aske, sa'an nan sai ya fidiya din. Kama amarahu Allah ta'ala. Wala yasluhu lahu an yuqallima azfarahu, bai halatta ba Wala yasluhu lahu. Imam Malik ana ganin kalmomin da yake amfani da su. La yasluhu, ina ma'ana la yasluhu? Bai kamata ba, bai kamata ba ko. Wala yaqtulu qamlatan, haka kuma ba zai kashe kwarkwata ba. Wala yatraha min ra'sihi ila al-ardi, ba zai jefo da ita daga kanshi jefo da ita kasa ba, za ta mutu. Wala min jildihi, haka kuma a jikinsa ba zai kama ta turu ya kashe ta ba. Wala min thawbihi, haka ya ganta a cikin rigarsa. Fa in taraha al-muhrimu min jildihi aw min thawbihi falyut'im jafnatan min ta'amin. In kai haka to ka kashe kwarkwata kenan, to sai ka nemi abinci ka bayar. Jafnatan min ta'amin ko sai kai abinci akushi ka zo ka ba mutane su ci. Bai kai akuya ba ko bai kai kuma azumi kwana uku ba, bai kai kaza kaza ba, ka dai dafa abinci ka ba mutane su ci. Shi yasa ya ce la yasluhu, in ba ka sai ce la yajuzu. Ma huwa al-farq baina at-ta'bir bi la yasluhu wa la yajuzu? La yajuzu adam al-jawaz, wa la yasluhu ba shi da kyau, bai kamata ya haka ba. Qala malikun, Imam Malik ya ce man natafa sha'aran min anfihi, wanda ya kama gashin hancin shi ya tsinka ya fito da shi, aw min ibtihi, ko ya kama gashin hamatarsa ya tsinko, aw tala jasadahu bi naura, ko ya kawo maganin da ake shafawa amata ko gemu ko menene, in ya bushe a share ya aske wajen kenan. Aw ya halika min an shajjatin fi rasihi li darura, ko ya samu rotse a kan shi sai aka aske wajen duk za a sa magani, ya ce duk bai yi ba. Aw ya halika qafahu li mawdi'il mahajimi, kuma bai halatta ya aske geyansa ba don yayi ƙaho. Wa huwa muhrimun, alhali kasancewarsa yana mai ihrami, nasiyan aw jahilan, ko bai san hukunci ba ne ko mantuwa yayi. Inna man fa'ala shay'an min zalika fa alayhi alfidyatu min zalika kullihi. Imam Malik a nan duk kuskuren da zaka yi cikin aikin hajji, mantuwa kai ko jahilci ne baka san hukuncin ba ne ko menene hukuncin shi ɗaya ne wajen Imam Malik. To zahiriya su Ibn Hazm suka ce in mutum mantuwa yayi ko bai sani ba ne ba laifi akan shi. Wace magana tafi ƙarfin hujja? Imam Malik ya ce ko jahilci ne ko mantuwa yayi ba lallai sai da gangan ba, zai biya fidiya. To su kuma wasu malamai suka ce a'a, in mantuwa yayi ko bai san hukunci ba ne ba za a kama shi da wannan ba, sai a sanar da shi. To wace magana ke da ƙarfin hujja? Tafi ƙarfin hujja? Eh? Eh? Na me? Na manyan wayansu malamai. Wala yanbaghi lahu an yahlika mawdi al-mahajimi, wala yanbaghi bai dace ba, la yanbaghi bai dace ba ya aske inda yayi ƙaho. Qala malikun, Imamu Malik ya ce wa man jahila, wanda duk bai san hukunci ba, ya jahilci hukunci, fa halaka ra'sahu qabla an yamiya al-jamrata iftada, ya je aske gashin shi kafin ya jifa zai ba da fidiya, bai san hukunci ba ne, to za a kama shi da wannan sai ya ba da fidiya, sai a koya masa. An fahimta? Saboda Imam Malik ya ɗauki ayyukan hajji duka, mantuwa kai ko jahilci ne ko ganganci kai, duk hukuncin su ɗaya. To in aka bincika kuma aka tafi aka tafi, za a samu kakar da za ga malamai wannan ya ce a'a, ba za a hada su duk a ba su hukunci ɗaya ba, saboda mantuwa yayi. Mecece hujjar cewa mutum ya mantuwa ba za a kama shi ba?
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Qala an kad fa'altu ko? Ko menene? Da sauro, sauro zai shiga cikin wani hukunci ne da ba. Khamsun min alfawasil, za a kashe su fil hal wal haram. To shine khamsu fawasil. To shine malamai suka kiyasta duk abin da ke ta'addanci zai cutar da kai. To in ka saka sauro a cikin nan baka yi kuskure ba.
Babu ma ya fa'alu man nasiya min nuskihi shay'a. In aka sa sauro ciki an yi kuskure ko sauro zai ɗauki hukuncin shi daban. Eh? Shi ma cutarwa yake yi? Eh? Cutarwa yake yi? Menene cutarwan sauro?
Cutar malaria.
Ai, kafin cutar malaria. Shekaru fiye da 50 na buɗe rediyo ina ji ana magana, sai aka ce sauro ya kashe giwa. Ba ka ce sauro da nakon giwa hankali ba zai iya ɗauka ba ko?
Gaskiya.
Sai aka ce sauro ya kashe giwa. Duk hankalin da Adam zai ce akan me za a yi sauro ya kashe giwa. Wannan magana ta fi shekara 50 wallahi. Sai suka yi bayani, giwa na sai shi sauro ya shigo nan ya yi guda sai ya me?
Kunne.
Sai sheka ya me? Sai guyar ya karye sai faɗi ya mutu.
Ya zama sababi.
Ya zama sababi ko bai zama sababi ba? Ya zama sababi. Duk abin da ka sani sai in abin da Allah ya hore maka. Abin da Allah bai hore maka ba wallahi ba za ka iya sarrafa shi yadda kake so ba. Rakumi gida guda ka kama shi ka ɗaga shi ka ja shi kana tafiya. Sauro guda 1000 ƙasa hannu za ka murkushe su sun mutu kenan. Amma guda ɗaya ya hana ka bacci har gari ya waye, ka daki fuskanka, ka daki garu, ka daki menene da menene, ka rasa yadda za ka yi da shi, ka kasa bacci, in yi ma guda ka kasa bacci, in ya cije ka ya sa ma malaria. Sauro ɗan kankani, ɗan kankani. Saboda me? Allah bai hore maka ba. Maciji ɗan kankani da ya shigo na yanzu duk a gudu a guje za mu yi. Amma don rakumi ya shigo kowa zai kalle shi sai shiga da aikin shi. Ba haka ba ne ba, saboda wancan Allah ya hore maka, wannan kuma Allah bai hore maka ba. Duk abin da Allah bai hore maka ba, baka da yadda za ka yi da shi fa. An fahimta? To yaya za ka yi Allah ya hore maka abubuwa? Duk abin da kake son Allah ya hore maka, ka sarrafa shi, to kai ma ka kyautata shi, ka kyautata mishi. Ka kyautata mishi. Matarka kai ka auro ta kana da iko a kanta, amma in Allah bai hore maka ita ba sai ga abu ya ki tafiya. Kyautata mata, yi mata kaza, yi mata kaza, yi mata kaza, zaka ga Allah ya hore maka zuciyarta. Haka yake? Haka ne?
Ya zuru
Haka ne?
karan baya ba. Ya bi shi
Kafin mu je hutu mu yi karatu da muka tashi, ina zuwa wani bugo min waya ya ce wallahi malam dukkan mu yau da kaji za mu je gida, kowa zai kai wa matar shi kaza. Na sake tambaye shi ce duk an kai wallahi. Za mu shiga kyautata musu kaji, za mu fara kyautata musu.
Baya yi da.
Wa yake yi? Wa yake yi?
Ana kamantawa.
A rufa asiri a wuce ku?
Ana kamantawa.
Eh? Masu yi masu daina ba shi da amfani Allah. Ba shi da amfani. Masu yin, masu wahalar da su, masu ɗauka, wayanda ba su ɗauki matansu ko wani abu din ba ne. Ba zai maka amfanin komai ba. Ba zai maka amfanin komai. To shi ne suke buga misali. To me yasa ba filatani ɗaya saniya guda 1000 da sanda guda ɗaya a hannun shi yake sarrafa su, su zauna, su tashi, su kwanta, su tafi su. Aka ce me yasa? Yace ba filatani ba zai sha ruwa ba sai shanu sun sha, ba zai ci abinci ba sai shanu sun ci, ba zai samu wajen kwanciya ba sai duk wayannan abubuwan da yake yi musu, shi yasa Allah ya hore mishi su. Kai ma ka yi ma iyalanka, matanka da 'ya'yanka gani sai ga Allah ya hore maka su, sai abin da ka ce. Za a gwada? Za a ci gaba ko za a fara? Babu ma ya fa'alu man nasiya min nusukihi shay'a. Babin da ya zo na bayanin wanda duk ya manta wani abu a cikin aikin hajjinsa me zai yi. Qala haddathani Yahya. To, ana kuma ruwa ko? Ba yayyafi ba ne ake ba? Shi a sallami jama'a ko?
Ana ruwa
Eh?
Ba fita za a yi ba.
Babu ma ya fa ba fita za a yi ba ko? To shekaran jiya mun yi sallan magaruba muka gama. Malami zai zo ya saba bayan sallan magaruba zai yi karatu, ɗalibai an hadu. Sai wani zai ce malam ai sai mu yi jam'i ko?
Na ce ai muka yi jam'i duk malam kowa zai tafi ya bar shi, ba wanda zai tsaya kuma ya karatu. A yi jam'i kuma zauna a yi karatu, tafiya za su yi. Gara an bar su yi karatu, in an gama sai a yi sallar isha. Wanne da ya fi?
Haka.
Eh?
Hakan shi ne.
Haka aka ce. Sai aka yi hakan ɗin. Babu ma ya faru man nasiya min nusukihi shay'a. Babin da ya zo na bayanin wanda duk ya manta wani abu cikin aikin haji me zai yi. قال حدثني يحيى عن مالك عن أيوب ابن أبي تميمة السختياني عن سعيد بن جبير عن عبد الله بن عباس قال يتي عبد الله بن عباس يتي من نسي من نسكه شيئا أو تركه فليهرق دما. Duk wanda ya bar wani abu cikin aikin hajjinsa ko ya manta ya zubar da jini, mana ya yanka akuya. Qala Ayyub la adri qala taraka aw nasiya. Ayyub ya ce ina shakka ko kwanto ko taraka ya ce ko nasiya. To mai riwayan kansa yana kokonto man taraka shay'an ne aw nasiya. Dangane da ka'ida ta shari'a wacce ce za ta fi zama daidai?
Man taraka.
A man taraka.
Man taraka.
Man taraka. Saboda nasiya an-nisyan lahu hukmun khas. قال أيوب لا أدري قال ترك أو نسي. قال مالك ما كان من ذلك هديا فلا يكون إلا بمكة. Duk abin da za ka bayar in hadaya ce za ka bayar, ba inda za ka yanka hadayan sai kai ka kai har Makka. Amma in nusuki ne, fidiya ce, abu ne kai kuskure aka ce ka yanka, duk inda ka yanka yayi daidai. Wa ma kana min zalika nusukan fa huwa yakunu haythu ahabba sahibun nusuk. Babu jami'il fidiya, babin da ya zo na jam'i alfidiya. Kuma ai lokaci ya cika ko? Lokaci ya cika? To ba ni biyu. Lokaci ya cika wajen masu motoci, masu babura lokaci bai cika ba. Ba za su iya fita ba ko? Ba za su iya fita ba. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.